Gombawa.
Ga damuna uwar alkhairi, ba za su kai ka alkhairai ba. Gwamna Inuwa kai guga ne wake kwara.
A mai kallon wannan tasha daidai wannan lokaci, barka da warhaka. Sannu mu da arzikin kasancewa da ku na Gaskiya Dokin Ƙarfe. Shirin Gaskiya Dokin Ƙarfe shiri ne da ke bibiyan ayyukan da Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ke samarwa al'ummar jihar Gombe da ma tarayyar Najeriya. Shirin kowa ne tun daga lokacin da Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya zama gwamna a jihar Gombe, ya ƙudiri aniyar wato samarwa al'ummomin jihar Gombe ayyuka nagartattu da za a iya cewa ya cire ma al'ummar jihar Gombe kitse a wuta. A yau cikin shirin za mu yi dubi kan irin kwarurukan da gwamnatin Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ta ɗaure a jihar Gombe. La'akari da cewa jihar Gombe dai jiha ce da Allah ya albarkace ta da kwazazzabo da dama, wanda hakan ya haifar da kwaruruka da suke samar da ambaliyar ruwa. Ko a shekarun da suka gabata an samu ambaliyar ruwa a jihar Gombe. Daga zuwan Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya ɗauki aniyar ɗaure irin waɗannan kwaruruka da za su taimaka domin jihar Gombe ta zamo cikin tsafta. Ɗaya daga cikin manyan da ya addabi al'ummar jihar Gombe da makarantar horar da malamai ta gwamnatin tarayya FCE ya gangaro zuwa cikin fadar jihar Gombe, wato kamar unguwannin Wuro Kesa, a Kundulum da dai sauran unguwannin da suke makwabtaka da wayannan kwaruruka, wanda a baya wannan kwari ya zamo babban barazana da yake salwantar da rayuka, musamman ma na yara ƙanana da ke zuwa makaranta lokacin da aka samu ruwan sama. To a wannan karon a iya cewa wannan batu ya zama tarihi.
Haka ne, to alhamdulillah, ina godiya da wannan dama da aka bamu ƙarƙashin mai girma Muhammadu Inuwa Yahaya, gwamnan jihar Gombe, domin gaya wa al'umman jihar Gombe da ma ƙasa da duniya baki ɗaya irin gudumawa da mai girma Muhammadu Inuwa Yahaya, gwamnan jihar Gombe, yake bayarwa tun lokacin da ya zo karagar mulki a 2019. A kulliyomi ina faɗan wani abu guda ɗaya, kuma ba zan daina faɗansa ba in Allah ya raya ni ya bani dama in faɗi wannan kalaman da nake faɗa. Shi mai girma gwamnan jihar Gombe mai ci, Muhammadu Inuwa Yahaya, wanda yake karo na biyu bayan al'ummar jihar Gombe sun ba shi dama na fari, suka ƙara ba shi dama, cikin ikon Allah yanzu yake karo na biyu. Gwamna ne da ya zo shi kan karagar mulki ba bisa zuwan tsautsayi ba. Gwamna ne da ya shirya tsaf. A sanin kowa ne ya nemi gwamnan jihar Gombe a 2011, Allah ya ce lokaci bai yi ba. Ya sake nema a 2015, Allah ya ce lokaci bai yi ba. Sai a 2019 Allah Ubangiji ya ce to lokaci ya yi, Muhammadu Inuwa Yahaya, ka zo ka yi aikin ceto, ka ɗauko jihar Gombe daga inda take ka kai ta tudun na tsira cikin ikonsa. So da ya bashi wannan dama, to ina so na shaida wa al'umma ganin cewa ya nemi wannan kujera har karo biyu, Allah bai sa lokaci ya yi ba. So ya zo kan karagar mulki a shirye. Ya shirya, ya san lungu da saƙo na jihar Gombe, ya san matsaloli da suke fuskantar jihar Gombe a kowane fanni. To shi yasa wannan nasarori da ka ƙirga aka cimma, har wanda ma lokaci bai barka ka ƙirga ba, a sassa na sashi na inganta muhalli da sauran sassa da ke ƙarƙashin gwamnatinsa, ganin an inganta rayuwar al'umma aka cimma wannan nasara. To wannan project namu na ACReSAL project ne da aka samu haihuwarsa bayan jihar Gombe ta gama wani project da ake kiransa NEWMAP, wanda jihar Gombe ta samu shiga jerin jihohi da Bankin Duniya ta ba su kuɗin rance, jihohi kusan 23 na tarayyar Najeriya, wasu daga kudancin tarayyar Najeriya, wasu kuma daga arewaci, amma daga kudanci sun fi yawa wanda suka yi NEWMAP. Kuma ta shiga wannan jerin jihohi ɗin a 2015, ta fara samun wannan kuɗin rance a 2016. Amma saboda ka san aiki na Bankin Duniya aiki ne mai dokoki, dokoki na cika ko zan cika kafin a baka wannan gudunmawa da zaka nema. To ko ni da kai ma da mu ba gwamnati ba, akwai wanda zai zo tambaye ka bashi, ka ce masa a'a, ba zan baka ba, kai don nan kana da tarihi na rashin biyan bashi. To shi Muhammadu Inuwa ya samu wannan fice na cewa gwamna ne da ya nuna actions ɗinsa tun da ya hau wannan karagar, ƙwazon shi, cewa zai zama gwamna da Bankin Duniya za ta iya dafa masa saboda ya cimma muradunsa da ya sa a gaba na raya al'umma. To jihar Gombe sai zamana wancan project ɗin ya zauna cikin drawer, ba a yi gaba ba, ba a yi baya ba. Aka yi asaran 2016, 17, 18 sauran jihohi suna ta ƙoƙarin ayyukansu, sai da shi mai girma Muhammadu Inuwa ya zo shi a 2019, maza maza ya ce me yasa aka zauna aka yi wasting kusan shekara 3 zuwa 4 ba a yi komai ba? Sai aka ce masa rashin ba da kuɗin haɗaka wanda zai sa Bankin Duniya ta san cewa jihar ta yarda wannan haɗaka da za a yi haɗaka ne da ya kamata ita ma ta ba da gudunmawanta komin ƙanƙantanta, sai a ci gaba. To a gurguje ya yi ƙoƙari ya ba da wannan kuɗi na haɗaka wanda ake kira a turance counterpart funding. To nan ba da jimawa Bankin Duniya suka ce to sun ba mu dama mu fara taɓa kuɗin da suka bayar, ganin an cika wannan alƙawari. Shine a gurguje tsakanin 2019 zuwa 2020, 2021, 2022 ta ƙare a watan 6, aka yi ƙoƙarin ƙarƙashin shi Muhammadu Inuwa aka ɗaure wannan kwari da ya tashi daga cikin jami'ar mallakar jihar Gombe ya tafi har ya taɓa al'ummomin su Malam Inna, su Kagarawa, su Sabon Fegi. Aka ɗaure wannan kwari da bai gaza kilomita 7.5 ba. Kuma an raya al'umma, hada-hada kasuwanci ya inganta, harkar tsaro ma ta inganta, da duk abin da kake tunani al'ummu sun sake haɗuwa da junansu wanda da wannan kwari ya raba su, yara sun zuwa makaranta ya ƙaru, rashe-rashen dukiyoyi da rayuka da wani lokaci ake samuwa da shi an samu ambaliya ya yi sauƙi. Dukiyoyi da suka kai biliyoyin nairori da suke cikin jami'ar mallakar jiha wanda da wannan kwarin yana musu barazana, cikin ikon Allah Muhammadu Inuwa ya ceto su, har da ma layin dogo da yake bayan jami'ar mallakar jiha. Sannan an yi ayyuka na raya gandun daji a duka ƙananan hukumomi. An yi raya gandun daji banda ƙaramar hukumar Gombe, kadada bai gaza kadada 20 ba. A ƙaramar hukumar Gombe, duk da yana cikin birni, an yi shi ma an wargaza wannan kadada ɗin an maida shi abin da muke kira roadside plantation, wato shuka da ake a gefen tituna. Duka tituna da suke faɗin jihar Gombe, Muhammadu Inuwa Yahaya wanda yake ƙarƙashin project ɗinsa na Network 1100, za ka ga mun shuka da haɗin gwiwan wannan project nashi da ake kira Gombe Goes Green, wanda har bayan Muhammadu Inuwa Yahaya tare da sauran takwarorin shi na arewacin Najeriya, Bankin Duniya ta ce to ƙarewar NEWMAP tana so ta kawo sabon project wanda zai ci gaba da aiki a gefen inganta muhalli da NEWMAP take yi, sannan kuma zai samu ƙari a gefen inganta aikin gona da albarkatun ruwa, wanda gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya, a madadinsa zan iya bugan ƙirji na gaya maka ya ba da kuɗin haɗaka lokacin da Bankin Duniya suka ce a fara bayarwa, tun kafin wasu jihohi da suke cikin jihohi 19 na arewacin Najeriya da Abuja da ake wannan project, wanda ake tinƙaho da su wurin samun kuɗaɗen shiga fiye da mu, ake ganin ake tinƙaho da su wurin samun kaso daga gwamnatin tarayya fiye da mu. In ka san jihar Gombe tana ɗaya daga cikin jihohi da suke ƙasa da jihar Ekiti. So ya ba da wannan kuɗin haɗaka a tsakanin awa 24 daga
Daga
kiran da gwamnan Bankin Duniya ta na jihohi su fara ba da kuɗin haɗaka, ta ga niyyansu kafin ta ba da kaso na fari da ta bayar na dala miliyan 2 yawa na Amurka. So shi a cikin awa 24 ya ba da wannan kuɗin haɗaka. Daga nan Bankin Duniya ta zaɓe mu a cikin jihohi da suke
cin gajiyan
gajiya na fari da aka fara ba wannan dalar Amurka miliyan 2.
Na'am. Dakta, ban katse ka ba, amma baya ga ɗaure kwarurrukan nan da aka yi, an jiyo al'ummomi mazauna wannan wurare akwai wani tallafi da gwamnatin jihar Gombe ƙarƙashin wannan hukuma ta cire ta basu domin kyautata rayuwarsu. Menene gaskiyan wannan lamari?
Eh, wannan haka ne. Shi Muhammadu Inuwa Yahaya, gwamnan jihar Gombe, da ya ce yanzu a ACReSAL mu fara yin karya kumallo da wannan kwari da bai gaza kilomita 21 ba, wanda ya taso daga kwalejin gwamnatin tarayya ya tafi har gindin dutse, dutsen Lijin nan. To sai ya ce yayin da muke ɗaure wannan kwari, bayan mun bi duka ƙa'idodi da Bankin Duniya ta yassara na abin da muke kira procurement regulations da kuma shi ma ƙa'idodinsa, don shi ma yana da nashi, shi kamar ɗan juma ne da ɗan jummai, Muhammadu Inuwa da gwamna da Bankin Duniya. So muka samu muka tantance, muka saka a jaridu, muka kira 'yan kwangila a duniya, ba a Najeriya ba, wanda suka san sun yi fice. Ga jihar Gombe kake, arewa ko duka Najeriya kake covering ko West Africa. Suka nuna indication, muka bi dokoki, muka tantance su har muka samu guda ɗaya ya fita, wanda aka bashi wannan kwangila na naira biliyan 12 da miliyan 50 da wani abu.
Aka ba shi wannan kwangila. To sai ya ce yayin da muke ɗaura kwarin nan, yana so, tunda mun sani shekara da shekaru wannan kwarin ya yi ta ruwa, ya ta ambaliya, ya ta ta'adi, an rasa rayuka, an rasa wurin sana'o'i, an rasa dukiyoyin kwanciya da sauransu. Yana so a kawo wani dabara da zai ba da kaman kuɗin tallafi ko da rance ne amma mara kuɗin ruwa, wanda ana kiransa Community Revolving Fund. To muka samu aka kawo wannan shiri, ƙwararru aka je aka musu horo a ƙasashe da suka yi wannan irin wannan project na Community Revolving Fund. Shine muka zo muka yi ƙungiyoyi guda biyar a wannan kwari namu da muke addressing na FCE. Sannan ya ce mu sake ɗaukan wasu guda biyar a kwarin da muke shirin addressing na Shara Mansur na Bajoga, wanda su ma shekarun baya sun samu ambaliya.
Za su zama zakaran gwajin dafi.
Zakaran gwajin dafi kafin nan a yi scaling ɗin shi up to ya covering sauran sassa na jihar Gombe. A nan ƙarƙashin wayannan ƙungiyoyi 10, biyar Bajoga, biyar Gombe FCE project, ina farin cikin shaidawa al'umma ƙarƙashin su mun ba kowane ƙungiya, da amincewan shi Muhammadu Inuwa, gwamnan jihar Gombe, mun ba su naira na dukan naira, kowanne mun ba su tallafi naira miliyan 35, ba don komai ba saboda inganta sana'o'i, sana'o'i wanda suke kan value chain na inganta muhalli, inganta albarkatun gona da inganta albarkatun ruwa. Ba a yarda a baka Eh, da raya muhalli.
Ɓangaren noma da kiwo duka.
Ba a yarda ka karɓi wannan rance ka je ka fara sai da gawayi ba, na ya ci karo da muradun Muhammadu Inuwa na wurin inganta muhalli da na Bankin Duniya. Ba a yarda ka je ka fara wani business da zai ci karo da abun nan muradu na Bankin Duniya da na gwamnatin jihar Gombe da na tarayya wurin inganta albarkatun abinci saboda attainment na food security. A yanzu haka duka wayannan ƙungiyoyi sun samu wannan tallafi, kuma sun yi business plan da ya nuna indication na cewa business ɗin da duk za su yi suna kan wannan value chain guda uku. Kuma business ɗin da suke da abin da ake kira high comparative advantage, wasu noman kifi, wani noma, wasu noman kaji, wasu noman rani, wasu kuma renon itatuwa da dai sauransu. So ya ce yana so ya zamana ba wai za ka ba da labari kai Hussaini Sani Babangida in gidanka na wurin ba, cewa ga kwankere ya bi bayan gidanka an yi lambatu. Bayan ka ba da labari ka ji daɗi, ya zamana ka canja riga, ka sa wacce tafi wanda kake sawa, ka inganta rayuwar iyalanka, ka sa economy na jihar Gombe ya tashi sama fiye da wanda yake da shi, saboda ƙaramin sana'ar da kake yi wanda kai ma har ka samar da aiki a ƙarƙashin sa. To shi yasa muka kawo wannan shiri. Kuma alhamdulillahi yanzu ba'asin ko rahoto da muke samu daga wayannan sana'o'i da ake yi, an samu nasara, har ma mun iso matakin da Bankin Duniya ta ce to ganin nasarar da shi Muhammadu Inuwa ya sa muka cimma ƙarƙashin shugabancinsa a wannan zakaran gwajin dafi da muka yi, ta ƙara mana mu sake buɗe guda 45.
Sabbin ƙungiyoyi.
Sabbin ƙungiyoyi 45 baya ga wayannan 10 da muka yi. So yanzu sai ce to ganin kai ka sani na sani, mai sauraro ma ya sani, shi gwamnan jiha Muhammadu Inuwa ya gwamna ne mai adalci, ya ce to yana so wannan karon mu raba su equally a kowane senatorial district. In da mun ce muna da catchment biyu inda muke kwari, Gombe FCE da Shara Mansur Bajoga, yanzu kada mu ce za mu bi kwarin Doma da muke shirin fara ɗaurewa cikin ikon Allah kwanan nan, kada mu ce shi kaɗai kawai za mu yi, ya zamana Gombe North Senatorial District mu yi ƙungiyoyi guda 15, mu je Gombe South Senatorial District a yi ƙungiyoyi guda 15, mu je mu Gombe Central Senatorial District a yi ƙungiyoyi guda 15, sai a zama an samu guda 45. A ba su irin wannan tallafi saboda su ma za su yi nasara su farfaɗo da sana'o'i da suka kwanta ba a jin su, ba sa iya riƙe masu yin su, balle su ƙara ɗaukan wasu. Wannan matakin nasara.
To abu na kusa da na ƙarshe, Dokta, menene kiran ka ganin cewa dukan wannan yunƙuri da gwamnatin gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya take yi, faɗi tashi a fita ƙasashen ƙetare a ɗauko masu zuba jari da sauransu, kwalliya ba za ta biya kuɗin sabulu ba sai an samu haɗin kan sauran al'umman da ake jagoranta. Wani kira kake da shi ga al'ummar jihar Gombe wajen ci gaba da ba wannan gwamnatin gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya da shi kansa mai girma gwamna haɗin kai da goyon baya don a gudu tare a tsira tare?
To abin da zan tuna wa al'umman jihar Gombe shine dai shi ya yi nashi rawan gani a matsayinsa na shugaba da ya ɗauki alƙawari zai mana adalci dukanmu wanda muke ƙarƙashinsa da muka ba shi dama ya shugabance mu cikin ikon Allah. Ya kawo mana wannan abun da da muke ganin shi a nesa. To mu sani cewa Wannan ba ya kawo ne don ya inganta rayuwarsa ba, ya kawo ne don ya inganta rayuwar wanda ya fi kowa neman buƙatan wannan abu. Misali, wannan kwaruruka da kaga yake ta ɗaurewa, babu gidansa a wurin. Galibi ma al'umma ne da suke zaune a wurin wanda suke living, suke earning below $1, Masu ƙaramin ƙarfi.
Masu ƙaramin ƙarfi.
So kaga ya nuna cewa burinsa shine ya ɗauko wanda yake ƙarƙashin ladder ya ɗaga shi, ya sama masa dama cikin ikon Allah zai inganta rayuwarsa, ya bada gudunmawa fiye da wanda yake bayarwa wurin gina ƙasa.
Daga ƙasa.
To su ci gaba da bashi haɗin kai, da mu ma wakilansa da ya bamu sassa sassa mu dafa masa, mu taya shi wannan ayyuka da muke. ACReSAL aikinsa ne da sauran wasu sassa, ba zai yiwu yana ko ina bane, shi yasa ya appointing irin mu da makamantan mu, ya ce riƙe can, riƙe can. Muna aiki da shi, muna bashi feedback, ina muka kwana, ina muka samu matsala, ya shigo ya dafa mana, ina muka yi nasara, ya ƙara encouraging ɗinmu mu ci gaba da wannan hoɓɓasa. Mu ci gaba da bashi haɗin kai, mu sani cewa wannan kuɗi da aka yi amfani da shi rance ne. Duk haƙƙi da ya rataya a kanka, in rance ka samu, ka yi ƙoƙari ka dawo da shi saboda wani ya samu. Shi yasa ake kiransa revolving fund. Yanzu ƙasar Uganda da suka yi irin wannan program ɗin, al'ummu da aka yi targeting su benefiting sun gama amfani da wannan kuɗi, sun samu kuɗin dogaro da kai da su ci gaba da kasuwanci, har an dawo da kuɗi santa an ajiye shi, ba a ma buƙatansa. So muna so wata rana a wayi gari wayannan ƙungiyoyi da muka ba su tallafi sun yi haɓaka, ƙungiyoyinsu, membobin sun haɓaka har an rasa me za a yi da wannan kuɗi, an buɗe microfinance bank yadda za su zama suna performing function kamar yadda normal microfinance bank. Kuma na sake wa al'ummar jihar Gombe alƙawari, ƙarƙashin hukumar nan na ACReSAL, ƙarƙashin kulawa na da jagorancin shi jagoranmu Muhammadu Inuwa, gwamnan jihar Gombe, akwai ayyuka na raya ƙasa da za a yi. Za mu tallafa wa manomanmu da abubuwan da zai inganta musu noman rani da na damuna, wanda contractors ɗinmu sun fara kawo kaya, kamar irin misali na drought, tsirrai da za su yi kafaɗa, za su gogi juna da ɗumaman yanayi da muke fama da shi. An riga ɗan kwangila ya riga ya kawo mana. Sannan da wayannan risho na zamani, mai girma gwamnan jiha ya bamu dama mu saya, su ma ɗan kwangila ya fara kawo su, wanda za a raba mutane don a yi discouraging sare-saren bishiyoyi, a fara gani yadda za a yi targeting ƙungiyoyin mata da kawo sauƙin sare dazuzzuka.
Kawo sauƙin
Sannan ya ce ya ga muna da manoma masu jini a jika, yana so ya ƙara kawo musu kayan aikin gona. Mun sayi traktoci guda 12, za a zo a ga yadda manomanmu za su samu sabbin kayan aiki na zamani, har da wani abun nan, wani babban tractor da wannan ta introducing wa Nigerian Government Food and Agriculture Organization, wanda yana iya yin aiki kaman kashi 100 fiye da wanda tractors ɗinmu za su yi a kan ƙaramin lokaci.
Tractor ne na zamani.
Na zamani, yawwa. So irinsu da makamantansu na son shaida musu ƙarƙashin hukumar ACReSAL za mu ci gaba da kawo irin wannan gudumawa da makamantansu.
Na'am, to dokta, da izininka za mu tafi yanzu ina ga kai tsaye zuwa waɗannan unguwanni domin mu ga irin ayyukan da wannan hukuma ta ACReSAL ta yi a wannan unguwanni da aka ɗaure wannan kwaruruka, sannan me mutanen unguwannin suke faɗa dangane da wannan aiki da gwamnatin jihar Gombe ta yi ƙarƙashin wannan hukuma ta ACReSAL.
Gaskiya alhamdulillah, ɗaure wannan kwari ya kawo sauƙi sosai wajen ga al'umman da suke bin wannan hanyoyin, wanda guri ne da da kowa ya sani cewa ruwa yana cinye gurin, in ka zo anguwan ma ba za ka yi sha'awan shi ba. Amma alhamdulillah, wannan ɗaure kwari ɗin sai ya zo ya kawo ga wanda ma ya zo wucewa kawai ya zo yi, sai ga yana sha'awan anguwa. Kaga alhamdulillah, guri ya taimaka mutane. Wannan ɗaure kwari an yi aiki kuma mai kyau, wanda aiki ko ma wanda baya so a yi aikin nan ya gani, gaskiya yana yabawa.
Gaskiya muna farin ciki fiye da yadda ba a tsammanin, don iri na kam gaskiya ina farin ciki, don yanzu kwana 3 ma ina yi wa leburori abinci na kyauta fi sabilillahi, na murna wannan abun da Allah ya nuna mana. Gaskiya an sha wata wahala, domin kwarin nan yana cinye rayukan mutane, kuma yaran mu za su tafi makaranta sai an tsallakar, mu ma in mun dawo sai an kama hannun mu mun tsallakar. Gaskiya muna farin ciki ba kaɗan ba. In akwai wani ƙarin abun da zan tallafa ma a ciki, zan iya yi.
Ya kafin mu tsallaka muna shan wahala, mu ɗaga yara mu hayar da su, mu ɗaga yara mu mai da su. Muna cikin dai matuƙar wahala game da wucewa, maza da mata, manya da yara.
Gaskiya in an yi ruwa, in aka yi hadiri, in aka yi ruwa, gaskiya ba ma iya hayewa. Sai ka bari in dai kwari ya kawo, sai ka bari kwarin ya ɗan wuce tukun kafin ka haye.
Yi har yana cin rai ma, amma yanzu kaga da aka yi wayannan abubuwan, gaskiya muna jin daɗi, muna hayewa. In aka yi ruwa, ko ruwa ya cika kamar ya, akwai inda in ka kalli gaban nan, akwai inda aka yi ciko, zaka zo ka haye. Yara kanana, manya, duka masu mashin suna hayewa. Gaskiya ina ce mishi mun gode da irin aikin da ya yi mana. Allah ya ƙara mishi zumunci, Allah ya ƙara mishi girma. Muna ce mun
Wannan kwari ne wanda in ruwan ya zo, ya zo da ƙarfinsa, ba wai ƙaramar mota ko tirela ta zo zai je ta. Wannan da kake ganin nan, ɗakuna guda uku ne a bayan reservoir na, duk ruwan ya zo ya kwashe shi. Amma alhamdulillah, da aka zo aka wannan kwarin, tun daga fara shi har yau ko wani block ƙwaya ɗaya nawa ya sake gutsurewa bai sake ba.
Masu hikimar magana dai suka ce lokaci abokin tafiya, to anan lokaci ya ce mu tsaya, domin iya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin Gaskiya Dokin Ƙarfe, shirin da gwamnatin jihar Gombe ta ɗauki nauyin kawo mai kallo da sauraro. To yanzu kan a madadin gwamnatin jihar Gombe da ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, da ma jagoran da ke sanya idanu Ismaila Uba Misili, daraktan yaɗa labarai na gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya, da dukkanin waɗanda suka taimaka don ganin cewa shirin ya zo gare ku. Sunana Hussaini Sani Babangida da na jagoranci shirin a wannan mako nake cewa mu tara da ku a wani sati idan mai duka ya yarda. Bisalam.
Kwaranniyar ba kai ba, tafkin da ya fi ƙarfin yaro, ake kara ka ba duka ɗawa. ‘Yan Gombe mun yi sa'a ainihin, da mun shige su ba don kai wasu ‘yan gurguzu da ‘yan balaja'u, sharrin su bai yi ma komai ba, kowa taɓa ka sai ya barka, tsarin ilahu ba boka ba, amma makogwaron farin kansa, san amadun da ba kuri ba, matsalma ma kamar hanji ce, su o'o masu ɗacin banza, Inuwa namu ka iya gwamna, ba wanga masu ɓaɓatu ba, azaluman da.